Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 23. Yana rufe idonsa siffanta kaɗai yake hangowa, ya yi saurin buɗe idon don ba zai iya jure rufe sun ba, don ya rasa ya zai yi. Don sandan girmansa ma cewa ta yi ba za ta kwanta ba, jiya ma haka ya kwana yana fama. Wani ɓangaren ya ce, anya ba zan fita in nemi wanda za ta yi min magani ba? Da sauri ya girgiza kai da ya tuno da ɗazu ya gama ganinsu daga su sai pant da bra, amma bai ji sha'awan kowanne daga cikinsu ba, sai ma ƙyamarsu, kuma ko yanzu da ya tuno su haushi ya ji, ji yake kamar ya cire gangan jikinsa ya jefar, ya daina ƙawata masa wanda ya san ba zai samu ba. Amma ina, Nabil nutsuwa ya yi ya ɗauke masa. Tunowa da wani dabara ya sa ya yi saurin rarumo wayarsa. Sani ya kira ya ɗaga yana cewa, Allah ya ja zamanin Abu Fujrat. Wasa yanzu na yi niyyan kiranka, amma da na duba sai na gan ku a can, dare ya yi sosai, na bari sai da safe. Congratulations, Allah ya ƙara ɗaukaka. Amma sir, lafiya kuwa? Na ga jikinka a sanyaye a filin wasa. Ajiyan zuciya Nabil ya sauke ya ce, gaskiya Sani ba lafiya ba. Sani ya ce, subhanallahi, me yake faruwa? Nabil ya ce, Sani, ina son a yau zan shirya maka tafiya zuwa London, ka ɗauko min wannan yarinyar ka kawo min nan, don wallahi ji nake idan ban kasance da ita ba, ba zan iya samun nutsuwa ba. Sani ya ce, an gama sir, amma ai sai nake ga kamar jego take ko? Ya faɗi haka yana ɗan dariya don Sani aboki ne a wajen Nabil kafin ya zama yaronsa. Nabil ya ce, kai dai ka yi yanda na ce kawai, don ina cikin wani hali. Cikin mamaki Sani ya ce, wai duk akan wannan yarinyar? Nabil ya ce, wai fa abin kunya shi ya sa ba na son kowa ya sani ko da Hadim ce. Sani ya ce, ai ba wani abin kunya, ai ka bar raina alluran don ƙarfe ne. Amma ka bari a ɗan kwana biyu, don na ji ana cewa idan mace ta haihu ba ta yi 40 ba aka koma mata, to mahaifanta bai gama komawa yadda yake ba, za a iya samun ciki. Don haka zai iya janyo kwanika. Nabil ya ce, ai idan za ta yi kwanika za mu fi kowa murna don ta yi saurin fita a cikin rayuwarmu, ni ma na yi saurin miƙa ta ga iyayenta. Don idan na san ba zan same ta ba, dole zan haƙura. Sani ya ce, amma ni sir wallahi ban gama gamsuwa da a mata alluran da za ta yi losing memory ta ba, a ganina kamar ba a mata adalci ba. Numfasawa Nabil ya yi ya ce, rashin adalci kam an riga an yi tun farko. Iya adalcin kuma da zan yi in mantar da ita shine mafita don kare mutuncina. Amma yanzu duk ba mu zo nan ba, abin da na ce maka shine damuwata. Sani ya ce, to sir, yanzu tun da har kake jin ta haka za ka iya rabuwa da ita ne? Cikin fusata Nabil ya ce, Sani, ka yi abin da na ce kawai. Sani ya ce, sorry sir, amma fa ina tsoron yadda zan ɗauko ta idan ta ganta a waje ta nemi ta zille min fa, ko ta nemi tara min jama'a. A yanda ta sha wahalan wajen shekara a ɗaki a kulle, nake ganin idan ta ganta a waje da wuya idan za ta ƙara yarda da bina, musamman idan ka duba ni na kai ta. Ka ga ai bana jin za ta sake yarda da ni. Nabil ya ce, kai nake son ka ɗauko min ita, don bayan kai ba wanda ya sani, sai ka san dabarar da za ka yi, don ni ina son kasancewa da ita. Sani ya yi dariya ya ce, sir, kasancewa kuma? Ina jego take ko kwana 20 ba ta cika da haihuwa ba. Ko na ɗauko ta ba abin da za ta maka idan ba ta gama jinin biƙi ba. Nabil ya ce, ni ba sai na yi mai gaba ɗaya da ita ba, na san hanyar da zan yi in samu nutsuwa, wallahi ba ni da nutsuwa yanzu kwata-kwata.
Sani ya yi dariya ya ce, "Oga, ko dai ka kamu ne?" Nabil ya ce, "Me ba?" Sani ya ce, "Son ta mana." Nabil ya ce, "Allah ya sawwaƙe, taɓewan bai kai nan ba. Ba na son yawan magana, ka ɗauki fasfot ɗinka ka je airport, ni kuma kafin ma a ƙarasa zan gama maka komai." Sani ya ce, "Wannan girman ka ne, yallaɓai." Nabil ya kashe wayan ya ɗauko laptop ɗin shi ya kunna. Ba a ɗau lokaci ba ya kira Sani tun kafin ma ya ƙarasa airport ya ce masa, "Timothy yana jiran ka, kana ƙarasawa zai ɗauke ka a jet zuwa Kano, ka je ofis ɗin Indaroro zai baka dukkan biza har na yarinyar, za ka samu jirgin da zai kai ku Port a yau. Akwai jirgin Ingila, idan ka sauka akwai wanda zai ƙarasa da kai zuwa London a take. Ka yi saurin ƙarasawa gida ka ɗauko ta, don saukanku da mintuna 40 jirgin Japan zai tashi, shi za ku bi, idan kun zo Japan a take akwai jirgin Indiya, idan kun zo Indiya jet zai ɗauko ku zuwa Bangladesh, shi ma ka ga cikin kwana 3 tukunna za ku iso. Tafiya a wajen manya ba wani abu ba ne, a sanda suka ga dama a sannan suke samun biza. Ai ko hakan aka yi, Sani ya samu sauka a London. Fandau tana kicin ta ji motsin an buɗe ƙofa, gabanta ne ya faɗi amma ta daure ta kashe gas ɗin ta fito. A tunaninta Nabil ne, don ita idan ba su biyun ba, ba ta sa ran ganin kowa. Sai gashi ta ci karo da Sani. Da sauri ta ƙarasa inda yake tana nuna shi, "Kai ne mugu na uku, yau kuma da me ka zo min? Ashe kai ka san auren manufa za a yi da ni ka kai ni aka ɗaura min? Na ce yau kuma da me ka zo min, don ku ganinku babu alheri a cikinsa." Sani lumshe idonsa ya yi yana tunanin ina ma zai iya kuɓutar da ita da ya yi, shi kansa ya san an haɗa baki da shi an yi zalunci. Wanda hankalinsa bai gama tashi ba sai da ya ji za su mata allurar nan ta mantau. Tun daga ranar ya fara roƙon Allah ya kuɓutar da ita, har sadaka yake yi da niyyar haka, ya sha bawa malamai sadaka da niyyar Allah ya kuɓutar da ita. Amma yanzu ba shi da zaɓin da ya wuce ya bi umarnin mai gidansa. Don haka ya ce, "Na sani ni ne mai laifi a wajenki, amma a yanzu na zo ne na wanke laifina, na zo ne na mayar da ke gidanku, amma ba mu da isasshen lokaci, don haka ki zo mu tafi." Fandau ta ce, "Kai ni za ka yi?" Ya ce, "Ko ba kya so?" Shiru Fandau ta yi tana tunanin yanzu idan ta koma gida me za ta ce wa mama, ina za ta je ta je, ta ya za ta wanke kanta da zargin da za a mata na ta tafi yawon banza, ta san ko mama ba za ta yarda da ita ba. Wataƙila ma a gane ta haihu a garin gyaran gira ga shi ta rasa ido. Ita da ta fito ta nema musu 'yanci sai ga shi yanzu ta zo tana sha'awar rayuwarsu na da tunda a cikinsa ba ta yi abin kunya ba. Amma yanzu ne za ta fara fuskantar ƙuncin rayuwa wanda idan ta koma zaman gidan gagaranta ma zai yi. Ina ma za ta iya mai da hannun agogo baya da sai ta ce da aljanna suke a kan rayuwar da za su fuskanta yanzu. Me ta yi kenan? Ta yarda ta zo a tsiya, yanzu za ta koma a tsiyan ma? Yanzu duk ɗokinta da take na zuwa gidan ta manta da wannan ƙalubalen da yake gabanta. Ashe komawan ma ba ƙaramin aiki ba ce ba, da ƙarfi ta ce, "Wayyo Allah," ta saki kuka mai rikitarwa. Sani cikin tsoro ya ce, "Ba kya son zuwa gidan ne?" Cikin kuka ta ce, "Ina gudun abin da zan tarar ne, na san kishiyoyin mama za su ce karuwanci na je, kuma ba ni da bakin musawa. Ina zan ce na je, don haka dole na amsa sunan karuwa. Mama kuma na san a ranar ba za ta kwana a duniya ba, baƙin ciki ne zai kashe ta, don tun ina ƙarama take ce min ta tsani zina. Ta haramta mana idan muka yi zina daga ranar sunanmu tsinannu.
In dai da saninmu da yardanmu muka yi. To na sani, amma tana sona za ta iya rasa ranta idan an kira ni da haka a gabanta, kuma na san za a kira ni ɗin. Za a baza ni a gari don gidanmu babban gida ne kowa ya san babana. Ko da babana ya ƙyale ni zan rayu cikin baƙin ciki a gidanmu. Kuka mai tsanani ta sa har da durƙuso. Sani ma cikin tausayi ya rasa me ma zai ce, tabbas yarinyar tana cikin wani hali. Fita kusan an shekara, idan ta koma tana mace ba wanda zai yarda da ita, musamman yanda ya ga yarinyar ta ƙara wani kyau wanda shi ba don ita ta fara masa magana ba ma da ba zai ce ita ba ce ba, don haka kowa ya ganta dole ya ce ta je yawon duniya ne kawai. Ya ce ki yi haƙuri, idan mun koma kawai ki yi shiru duk juyin duniya kar ki yi magana, don idan kika faɗi gaskiya ba mai yarda, don Nabil ba ƙaramin mutum ba ne ba, karo da shi ba zai zame miki alkhairi ba. Amma yanzu ga wata shawara, Nabil ya fara son ki da gaske, ki bi duk yanda za ki yi ki sake cusa soyayyanki yanda ba zai iya rabuwa da ke ba, kin ga idan lokacin ya yi tare za ku koma gida. Kuma Nabil yana da ƙima a wajen Malam, zai yafe muku. Su ma matan gidan ƙarƙashinki za su dawo in dai Nabil mijinki ne, ba wanda ya isa ya miki kallon banza balle ya gaya miki maganan da zai ɓata miki rai, don ko yanzu kin fi su komai. Fandau ta ɗaga ta kalli Sani ta ce ina zan sake ganinsa, ba ka ce fitar da ni za ka yi ba, ina zan gan shi in cusa masa soyayyata a zuciyarsa? Sai a nan Sani ya tuno ashe ya kusa sakin layi. Ya yi saurin gyarawa da cewa ina nufin idan ba ki yarda kin bi ni ba, to ki gwada wannan shawaran ki ga. Ta ce bin ka ya fi alkhairi, don idan na zauna suka min alluran ta ya zan nemi yafiyan mama, ga zan manta karatuna, suna son mayar da ni mahaukaciya. Sani ya ce shi kenan, dama ina gaya miki ne ko da za ki samu daman kasancewa da shi, tom ki riƙe damanki, kar ki bari ya kuɓuce miki. Ta ce ni kam ai damata ta daɗe da kuɓuce mini. Sani ya ce ba komai, akwai Allah. Ki kashe duk wani abu na wuta a gidan ki zo mu wuce don yanzu jirginmu zai tashi, amma kar ki tsaya ɗaukan komai, zan siya miki komai. Dama da hijab ɗinta a jikinta, don haka ta ce mu je ni ba na barin kayan wuta a kunne. Fandau sai da ta shiga jirgi ta tuno da ba ta ɗauki hotunansu da na su Mama, ji ta yi kamar ta koma ta ɗauko. Ta yi shiru tana tunanin makomarta, sai ga Fandau a Bangladesh. Tana zazzare ido don ganin yanayin garin ya yi ba ƙarya daga airport a wani danƙareren mota ne ya zo ɗaukan su zuwa hotel ɗin da za su sauka. A cewan Sani a nan za su kwana, gobe za su wuce Najeriya. Yana tafe tana bin sa a baya har zuwa wani ɗaki wanda kana gani ka san na musamman ne. Ya nuna mata ya ce ga ɗakin ki nan, sai da safe, kar ki manta da shawarata, ki yi amfani da damanki. Ita ce kaɗai mafita. Cikin rashin fahimta ta ce wane damar? Murmushi ya yi ya ce sai da safe zan sake tuna miki. Yana faɗan haka ya juya yana murmushi, ita kuma ta murɗa ta shiga wani danƙareren falo ta gani, amma ƙamshin turaren da ya amsa sallaman ya sa gabanta faɗuwa. A jikin mutum ɗaya ta saba jin wannan ƙamshin. Tana ƙarasa shiga tana sake ɗaga hanci don tunaninta hancinta ne yake shaƙo mata gizo. Ƙofofi uku ta gani ta rasa wanda za ta nufa don fitsari ya matse ta sosai kamar ya zubo. Da saurinta ta nufi na tsakiyar, tana buɗewa nan ma ƙamshin turaren ta ji fiye da na falo. Ga wani gado na alfarma amma duk kallonta ba ta tsaya kallonsa ba, ta jefa jakan hannunta kan gadon, a zuciyarta ta ce kallo sai na fito don fitsarin kamar ma ya fara zubowa. Wani ƙofan ta sake nufa.
Wanda take tunanin shi ne bathroom ɗin. Tana buɗewa ko toilet ɗin ne, sai ta ci karo da danƙareren tibin da yake jikin bangon a kunne. Tana ƙarasawa tsakiyar bathroom ɗin, da sauri ta ɗaga siket ɗinta ta tsugunna ta saki fitsari, duk da ba nan ne wajen yinsa ba. Da ta ɗaga kai tana kallon tibin, don ta jima ba ta ga TV a kunne ba tun tana gidansu, ko a jirgi ta gani, amma kowane kujera da nasa, ita ko bata iya kunnawa ba, don haka bata taɓa ba, duk da inda ta barin ma akwai a ko'ina na gidan, don na banɗakinta har ya fi ma wannan girma. Tana son kallo, shi yasa kullum sai ta goge na gidan. Abin yana bata mamaki, wai banɗaki ma da TV. Tsaki ta yi ta ce, "Ɗan ma bal ne, ni ko na tsani bal. Ina ma zan iya canzawa." Ta miƙe ta ƙarasa inda ta ga kan famfo, ta ɗauki wani kofin ta fara tsarki a tsayen don fitsarin ya taɓa mata cinyoyinta. Wani ihu ta ji an yi a cikin tibin, ta juyo ta kalli tibin. Dama ta san bai wuce a ce an ci su bal ɗin ba, ta ce, "Mahaukata kawai." Sai kuma ta ga kamar Nabil aka hasko baki buɗe, ta ƙura ido, ai ko sai gashi an sake hasko shi ya ɗaga hannu yana ihu. Ta cire, dama shi ne? An ɗaga shi sama shi kuma sai ɗaga hannu yake. Ai bata san sanda ta saki kofin ba tana nuna tibin tana cewa, "Wallahi shi ne, mugun ne wallahi." Nabil da yake kwance cikin bathtub yana kallon ta tun shigowanta, a zuciyarsa ya ce, "Dole ne ma na yi wa yarinyar nan allurar da za ta yi losing memory, don ba zai yiwu na bar ta haka duk inda ta ganni ta yi tunanin shi ne ni ne kamar wani ɓarawo ba." Ita ko Fandau sai nuni take tana, "Shi ne dama, dama ɗan bal ne, wallahi shi ne." Cikin tattausan muryarsa mai sanyaya zuciyan mata ya ce, "Shi ne wa?" Da sauri ta juyo ta gansa kwance cikin kumfa, iya ƙirjinsa ne kawai a waje, da remote a hannunsa yana jifanta da murmushi. Ta fara ja da baya tana nuna shi da yatsa ta ce, "Dama wajenka ya kawo ni, ƙarya ya min ya ce zai kai ni gida." Miƙewa ya yi a yanda yake ba komai a jikinsa don ma kumfa ya lulluɓe wasu guraren, ya nufo ta. Da sauri ta juya ɗayan gefen, duk da inda sabo ta saba da ganinsa haka, amma duk sanda ta gan shi abin sabo yake zuwa mata babba. Baya shayin nuna tsiraicinsa haka. Yana ƙarasawa ya rungumo ta ta baya. Ya zagaya da hannunsa ta ƙirjinta ya yi ajiyan zuciya, cikin kunnenta ya raɗa mata, "Kin ga laifin Sani ne don ya kawo mata gun mijinta." Ta ce, "Wace ce mata kuma waye mijin?" Nabil ya ce, "Ai mata ke ce mata." Fandau ta ce, "Matar wa?" Nabil ya ce, "Matar Muhammad." Fandau ta ce, "Har ka manta, ni fa matar wucin gadi ce, kai ka faɗi haka, don haka ni ta mai rabo ce." Nabil juyo da ita ya yi, ya haɗe rai ya ce, "Gwara da kika ce mai rabo, ai mai rabo ya riga ya gama ɗiban rabonsa, duk wani rabo yana cikin budurci, kuma ni ne har da ribar rabon 'ya. Duk wanda zai same ki wallahi haka zai ji ki kamar guntun tuwon ɗumame." Fandau ta ce, "Ba ka ji ba an ce ɗumame ya fi sabo daɗi? Zan samu wanda zai so ni don a yanda nake ganin kaina zan samu masoyi. Kai dai ka min fatan Allah ya bani mijin zan jiyar da shi daɗin da wanda yake taƙaman ya samu budurcin bai samu ba. Zan masa abubuwan da zai manta da meye budurci. Zan mayar da shi." Ai bata ƙarasa ba Nabil ya ce, "Ke baki da hankali, da auren nawa kike min maganan wani ƙaton? An ƙi a miki fatan samun mijin." Zumbura baki ta yi ta masa ƙunƙune. Cak ya ɗaga ta ta cikin bathtub ɗin ya jefa ta ba shiri. Hijab ɗinta ya cire da sauran kayanta, ya cire duk wani kayan da yake jikinta.
Rumfa ya mata, ya sakar mata dukkan nauyin.